Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin Rayuwata. Sunana Aisha Shehu Kabara, daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Mai sauraro, yau dai shirin ya yi duba ne kan yadda kafafen sada zumunta na zamani suka taka rawa wajen kawar da kyawawan al'adu a yankin arewacin Najeriya. Sanin kowa ne yankin da yake alfahari da kyawawan al'adun gargajiya tun daga ƙarni na farko. Waɗannan al'adu sun haɗar da ɗabi'ar kunya da kawaici, wanda yankin ya shura a kai, amma kuma kwatsam sai ga guguwar kafafen sada zumunta na zamani na barazana ga waɗannan ɗabi'u. A baya dai zai wahala ka ga mace ta fito kafafen sada zumunta tana magana, balle yanzu da har rawa da zage-zage da maganganun batsa da ba su dace ba suke yi. Wasu daga cikin jihohin Najeriya sun fara ɗaukar matakan da suka dace, yayin da wasu kuma ba su farga ba tukunna. Abin dubawa a nan shine wanne mataki za a ɗauka kamin wankin hula ya kai al'ummar jihar Kanon Najeriya dare. Muna tafe da tattaunawa da Zainab Nasir, matashiya mai amfani da kafafen sadarwa na zamani, da kuma Bello Sani, tsohon ambasada na kamfanin Facebook. Amma kafin nan, wakiliyarmu Aisha Jibrin Ahmad daga jihar Kano na ɗauke da wannan rahoto.
Rayuwata.
Wannan lamari na kafafen sada zumunta yana da ban tsoro, kai har ma ya fara haifar da barazana ga tsarin ɗabi'a, musamman tsakanin matasa mata da ƙananan yara. Filin Rayuwata ya jiyo kaɗan daga cikin misalan da ke wakanuwa a shafukan sada zumunta kamar haka.
Ina tambayar mijina ya ƙi ya bar ni ne aiki, wai kuna bawa maza wai power, wai su ne za su bar ku ko kuma kar su bar ku. Mijin da ake asking permission, mijin da yake kyautata miki, yake son ki genuinely, kin san cewa baya son abin da ya taba ki.
Za ki iya abin da nake yi, kanki zai ɗauka? Na ce kanki zai ɗauka. To yarinya, biyo ni mu je ki ga sana'a ta.
Billahi lazi zai sabauta ki tsaf, zai mai da ke mahaukaciya, ki zama mai susu. Rijali in kika daka ta su ba abin da ba za su yi miki ba.
Sashen Hausa Radio France International RFI ya ji ta bakin babban malamin Islaman nan, Malam Lawan Triumph, inda ya mana ƙarin haske kamar haka.
Da yawa daga cikin mu wayoyin mu za su kai mu wuta. Yanzu idan za ka yi ihsa'iyya, duk inda ka samu mutum 10, to insha Allah takwas suna da waya. Kuma cikin mutum takwas ɗin nan, bakwai ko shida ba abin alheri suke yi da ita ba. Yau ka kalli abubuwan da suke faruwa a jihar Kano, wanda mun san yaɗa alfasha a cikin al'umma ba ƙaramin sharri ne da shi ba. Ubangiji ya ce innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu lahum azabun alim. Manyan Kano, wallahi in ba ku tashi kun yi abin da ya kamata ba akan wannan sharri da yake faruwa a garin Kano, wallahi Allah ba zai ƙyale ku.
Abin tambayar a nan shine, shin ƙasar Najeriya na da dokoki dangane da shafukan sada zumunta? Tambayar da filin Rayuwa ta yi wa Shazali Sunusi Suleiman na Center for Information Technology Development CITAD a jihar Kano, inda ya ce.
Doka ita dama already akwai ta a ƙasa. Akwai abin da ake kira Cyber Crime Act. Shi cin zarafi ko cin mutunci ko ɓatanci ta intanet ɓatanci ne, ba a canja masa suna. Za ka iya kai shi ƙara kuma za a hukunta shi. Don haka doka ita dama already akwai ta, ba a buƙatar sai an samar da wata sabuwar doka sannan ta yi aiki a ɓangaren.
Allah dai ya kyauta.
RFI.
Madalla, an gaida Aisha Jibril da wannan rahoto. Da haka za mu je ga tattaunawa wakiliyar tamu da Zainab Nasir, matashiya mai amfani da kafafen sadarwa na zamani.
Shi shafukan sada zumunta kowa zai iya budewa a san individual, kuma zaka hau shafin ka kuma ka saka abin da kake so ka saka. Sannan dalilin da yasa mutane suke bibiya ta, ina ganin ni yawanci na fi saka abubuwa kamar na wayar da kan al'umma, a kiraye-kiraye ga gwamnati da a yi abubuwan da ya dace. To watakila mutane wannan abin da nake nesa yake burge su har suke bibiya ta sosai.
Kina ɗaya daga cikin wanda suke amfani da shafukan sada zumunta da kuke da iya cewa mabiya da yawa. Yaya kike kallon rayuwar social media da rayuwar zahiri?
To akwai kamanceceniya kuma akwai bambanci. Ita rayuwar social media sai ka hau kan wayarka zaka gani. Abin da zai kawo ci gaba ga rayuwarka, ga al'umma, duk zaka iya samu. Abin da zai iya baka ma matsala duk zai iya faruwa. Rayuwar kuma da take ba ta social media ba, ita zaki ga abu ne reality, gaske ne yake faruwa. To amma akwai abin da wasu ba za su ma iya faɗan shi a reality ba, amma za su je su saka a social media. Kamar matasa suna amfani da shi gaskiya, wasu suna yi ta hanyar da ya dace, wani kuma wasu da yawa suna amfani da shi ta hanyar da bai dace ba.
Suna saka kamar wasu abubuwa wanda koyaushe zaki gama ana yawan kiraye-kiraye cewa a fara regulating in social media. Gaskiya akwai gyare-gyaren da ya kamata a yi. Wani ma zaki ga har laifi yake aikatawa ta social media, bai ma san fa laifi yayi ba. Kuma abin da zai baki mamaki, su waɗannan yawanci zaki ga ba sa ɗorewa, irin masu
Ok, masu yaɗa irin waɗannan baɗala da sauransu.
Yawwa, abubuwan nasu baya ɗorewa. Sannan akwai wasu abubuwa masu muhimmanci da ba za ki taɓa ganin su an saka su a cikin al'umma.
Mm.
Akwai wasu kamfani da muka fara magana da su za su yi wani abu. Da an lissafa za su ce to suna da mabiya amma kuma shiririta ne. Su kuma abin su ba na shiririta ba ne, abu ne wanda suke so su targeting mutane masu ilimi. Kin abin aikin ga brand ɗin nasu ma zai zama damage.
Mm, gaskiya.
To saƙon da nake so in isar akan abin da ya shafi amfani da shafukan sada zumunta ya zama rayuwar mu. To mu ɗauki abin a matsayin wani abu mai muhimmanci wanda zai amfani rayuwar mu.
Abin fahari, abin sha'awa, al'adunmu yau ƙasar Hausa.
Abin fahari, abin sha'awa, al'adunmu yau ƙasar Hausa.
Abin fahari, abin sha'awa, al'adunmu yau ƙasar Hausa. Abin fahari, abin sha'awa, al'adunmu yau ƙasar Hausa.
Kyawun asali da tushe a ko'ina an san ƙasar Hausa. Hausawa har Fulani arewa mu zamto cibiya babba. Al'adu mun riƙe, sana'ar gargajiya ba za mu watsar ba. Iyaye har da kakanni suka yo ba za mu watsar ba. Mu riƙe su mu ringa inganta su, a duniya za mu samu ci gaba.
Waƙar al'adun ƙasar Hausa kenan, da fatan masu sauraro kun nishaɗantu. Yanzu kuma sai tattaunawar shirin Rayuwata da Bello Sani, tsohon ambasada na kamfanin Facebook.
Account ɗin aka fiye samun matsala da su, account ɗin sun shafi irin namu na mutanen arewa, yana da alaka da cewa dokokinsu ya ci karo da, zan iya cewa, al'adunmu na Hausawa ko kuma da dokokin Musulunci. Inda mafi yawanci idan kana son ka samu mabiya da sauri, hanyar mafi sauƙi shine ka yi wani abun da mutane za su dinga alawa dai. Idan kai wannan zai jawo hankalin mutane, da sauri za ka samu followers da kake buƙata. Misali yanzu wayannan mutanen abin da suka kirkiro ba namu ba ne, ba na ƙasar mu ba ne, na ƙasar su ne. Kuma a dokar ƙasar su dole waɗannan abubuwan su bi dokokin ƙasar. Kamar yadda mu ma idan ka kirkiro da kamfaninka a nan, dole kamfaninka ya bi dokar ƙasar Najeriya nan da kake din. Za ka iya ba yaro waya ko da yana shekara 10 ko shekara 8.
Mm.
Amma in ka tashi bashi da ilimi ake bayarwa.
Okay.
In aka zo akwai hanyar da ake bi, duk abin da yaron yake yi akai za a gani. Dan ni nan da nake miki magana yanzu ya ta shekara 9, kuma waya ma yanzu ta shekara 3 hannunta.
Mm.
Saboda na san yadda ake ba wa yaro waya.
Akwai bayan wannan akwai wasu hanyoyi da za a bi wajen controlling?
Eh to wannan shine hanya dai babba. Sauran kuma gaskiya sai dai mutanen gari duk a shigo. Tarbiyya daman ba ta hannun mutum ɗaya.
Iyaye kawai. Mm.
Yawwa, dole mutanen gari ne duk za a zauna a san yadda ya kamata.
An samu content creator da suke yaƙi da addini, da suke yaƙi da al'ada da tarbiyya da security da sauransu. Za a iya samun dokoki daga kamfanin wanda za su magance waɗannan abubuwa?
Za a iya, saboda akwai ƙasashe da yawa wadda za ka ga ana samun yarjejeniya tsakanin su, amma sai da ƙasa ba dai da mutane ba. Sai kamar yanzu in a nan Najeriya ana son tabbatar da dokokin Najeriya akan misali kamar kamfanin Facebook ko Twitter ko YouTube, shugaban ƙasarmu ne zai je ya same su a zauna a yi yarjejeniya. Bari in baku misali, kamar yanzu irin su ƙasar Saudiya da su ƙasar Dubai da aka hana amfani da irin waɗannan abubuwa. Ba su son ya zama cewa irin wannan ya jawo irin hadda gurɓacewar tarbiyyar mutane. Ƙasashen su ce to shikenan, mun soke yin amfani da wannan social media a ƙasarmu. Abin da yake faruwa kenan.
Bello Sani kenan, tsohon ambasada na kamfanin Facebook.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 88 88 990.
Tambaya gare ku masu saurare, shin me kuke ganin ya kawo taɓarɓarewar tarbiyya a kafafen sadarwa na zamani? Waɗanne hanyoyi za a bi domin gyara? A madadin ku masu saurare da ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na Radio France International RFI, musamman wakiliyarmu daga Kano, Aisha Jibrin Ahmad. Aisha Shehu Kabar da na shirya na gabatar nake muku fatan alkhairi.